الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ويسألونك عن ذي القرنين.
Yahudu suna tambayanka ya sallallahu alaihi wasallama ga bayanin Zulƙarnaini.
قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Ce ne da sannu zan karanta muku wani bayani daga gare shi.
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Hakika lallai mun tabbatar da shi a doron ƙasa, sannan mun ba shi sababi zuwa dukkanin abin da yake buƙatuwa zuwa gare shi.
فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Sai bi hanyoyi wato daura da mafaɗar rana, yamma kenan, har sai da ya je wato kusan inda za ce ƙarshen duniya a yamma, inda rana take faɗuwa. To a nan sai ya samu waɗansu mutane wanda rana ke faɗuwa ƙarshen duniya a yamma ɗin, ya zama tana faɗuwa a cikin wata idaniya, wani kogi mai idaniya wata ke mai ruwan tabo-tabo baki kirin da ita. To da ya samu waɗannan mutane sai muka ce da shi, ya Zulƙarnaini ne, lallai wato ga waɗannan mutane nan kafirai ne, ga sunan, ko da yake musu azaba shine ka kashe su, ko kuma karki abin da ke mai kyau da gare su shine riba cewa ka riba ce su zama bayanka.
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
Sai ce to amma dai wanda ya zalunci daga cikinsu ya ki ba da gaskiya da Allah, za yi masa azaba, shine za mu kashe shi, sannan kuma a mayar da shi zuwa ubangijinsa ran alkiyama, Allah ya masa azaba, azaba matsananciya.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى.
Amma wanda ya ba da gaskiya da Allah ya aikata kyakkyawa, sakamakon kyakkyawan aljanna ya tabbata gare shi.
وسنقول له من أمرنا يسرا.
Da sannu za mu hore masa sauƙi cikin umarninmu.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا.
Sannan ya bi hanyoyi zuwa da kuma daura da mahudar rana, bayan ya ƙure duniya a yamma, ya dawo kuma ya bi wato gabashin duniya, sai ya samu daidai farkon inda rana ke hudowa, wato a daidai wannan ƙarshen duniya a gabas, sai ya samu tana hudowa akan waɗansu mutane a zunju, wato tsagwaron arna, wanda mu sanya musu wata sutura daga rana ba, haka suke yawo tsirara.
كذلك.
Irin yadda muka baka wannan labari na bayanin labarin Zulƙarnaini ne, to lallai haka labarin yake.
وقد أحطنا بما لديه خبرا.
Allah ya ce lallai mun kewaye da sanin abin da ke ga Zulƙarnaini na daga alolin yaƙi da muka bashi da sojoji da wasunsu.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Sannan ya ci gaba da tafiya, wato har sai da ya kai wato inda yake marabar duwatsun nan guda biyu, wato inda ƙasar Turkawa take, wanda a nan ne ya samu waɗansu mutane, duwatsu guda biyu. To a nan ne ya samu waɗansu mutane waɗanda su kuma ba sa iya fahimtar komai saboda bobocinsu, ba sa fahimta, ba a fahimtar da su.
قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
To sai su waɗannan mutane sai suka ce, ya Zulƙarnaini ne, muna so mu roƙe ka, lalle Yajuju da Majuju suna cutar da mu da gaske, kuma su ne mana ɓanna a doron ƙasa da ƙwace da wawashe abin da muke da shi in suka fito inda muke. Shin ba ma baka wani abu na lada na daga dukiya ba bisa ga sanya mana wani gini tsakanin mu da su, su je da shigowa inda muke?
قال ما مكني فيه ربي خير.
Sai ce ai abin da Ubangiji na ya bani na daga ƙarfin iko Da manyan mayaka da irin Allah abin da ya hore mu, duk abin da nake so yanzu nan Allah zai taimake ni na yi shi, ya fi abin da za ku bani na daga lada. Ma'ana zan yi muku wannan abin saboda Allah, ba na buƙatar komai naku.
فأعينوني بقوة نجعل بينكم وبينهم ردما.
Abin da nake so kawai, duk abin da zan ce da ku ku bani, to ku bani. Abin da za ku taimake ni da shi na ƙarfi, ni kuma zan yi amfani da hikimar da Allah ya bani, zan sa muku hajizi, zan ba ku gini, zan muku gini wanda zai shiga tsakaninku da su. Abin da nace da ku ku yi min, ku yi min. To ga a'inuni bi quwwatin. Wannan tana nuna kenan wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa idza sta'anta fasta'in billahi, in zaka nemi taimako ka nemi taimako daga Ubangiji kawai. Ba wannan hadisi na nufin ba a neman taimakon wani sai Ubangiji ba. A yana nufin cewa duk wanda zaka nemi taimako a gare shi, to kar ka ɗauka cewa wannan abun, wannan mutumin a matsayin Ubangiji yake. Duk mutum ɗan uwanka zaka iya neman ya taimaka maka, wanda a haƙiƙa in ya taimaka maka to shi ma taimakon ba shi yayi ba, Allah ne yayi. Dan adam ba shi da wani katabus akan duk abin da zai yi. Saboda haka wanda zai ce, saboda hadisi ya ce wa idza sta'anta fasta'in billahi, in za ku nemi taimako ku nema da Allah shi kaɗai. To wannan ba yana nufin cewa ba za a ce ana neman taimakon wani ba. Neman taimakon wani ba shirka ba ne, ba laifi ba ne. Domin ga Zulkarnaini sarki ne, wato masanin Allah ne, mai girma ne gurin Allah, shi ma ya ce wasu taimake shi. Sannan kuma wanda ya ce taimake shi nan ma ƙasa suke da shi. A matsayinsa na sarki wanda Allah ya bashi dukkanin abin da ake buƙatuwa zuwa gare shi, ya faɗa waɗansu mutanen da an ce magana ma ba sa ganewa, ya ce su taimake shi. To saboda haka wani taimake wani ba laifi ba ne.
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوي بين الصدفين قال انفخوا.
Ya ce abin da nake so daga gare ku shine ku bani gumaguman baƙin ƙarfe, su ne kamar bulallukan. Zai dinga hura su, yana hurawa, yana hurawa, har sai ya mai da su jazir, ya shirya su a inda ake shirya bulo sanda za a yi gini.
أفرغ عليه قطرا.
Idan aka ba shi waɗannan bulalluka ya shirya su irin yadda magini ke tsara bulo da bulo, to sai ya sa musu wuta, sai ya hura, sai su jazir. Idan suka yi jazir ɗin nan, sai ya ce su ba shi man gilo. Da an ba shi man gilo kuma sai ya kwarara tsakanin bulo da bulo na ƙarfe. To haka ya dinga yi, da haka ya samu da wannan katanga.
فما استطاعوا أن يظهروا وما استطاعوا له نقبا.
Saboda haka ta haka sai ya samu ya musu doguwar katanga wadda Yajuju da Majuju suka kasa irin yadda za su iya tsallaka wannan katanga, domin ta yi sama kamar ta tadda hadari. Sannan ba za su iya fasa ta ba saboda ya yi ta da ƙarfin da yake yafi ƙarfinsu.
قال هذا رحمة من ربي.
Zulƙarnaini ne ce wannan rahama ce daga Allah Ubangiji na da ya bani ita.
فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا.
Ya ce amma fa idan alƙawarin Ubangiji na ya zo na tashin alƙiyama, Allah zai bindige wannan katanga tawa. Alƙawarin alƙiyama kuma daga Allah da yi wanda Ubangiji ya wannan gaskiya ne. Saboda haka ashe wannan katanga ta Zulƙarnaini tana cikin alamu na tashin alƙiyama. Waɗanda suke cewa sun yi lalube, sun je sun je ba su ganta ba, kamar da akwai ma daga cikin malaman da har sun faɗi inda ake tunanin a nan wannan aba take, irin su wato Ashurabhi, Abdullahi Shurabhi, yana cewa ita wannan katanga tana can daidai inda ake cewa shimala asin, shimala garba sin, arewacin kudancin China. A nan Ubangiji ya sa aka yi wannan katanga ta Yajuju da Majuju, a can inda ake wajen Kirgiz ɗin nan da ake faɗa. To a nan wannan wurin, a nan ake tunanin wannan katanga take. To amma kuma da yawa masu bincike sun je sun je inda ake kwatanta ɗin ba su ganta ba. To abin da ya sa ba lallai a ganta ba, tunda tana daga cikin abin da Allah yake nuna cewa suna cikin wani abin da yake nuna alamu na alƙiyama. Allah ya ce sai alƙiyama ta yi, lokacin ta ya zo, to za a bindige wannan katanga, za a ba su damar su shigo cikin mutane. To ita ku alƙiyama duk abin da ya shafe ta wani abu ne wanda yake na gaibu, Allah ya rufe shi yake. To kila shi yasa idan Allah ya rufe ta ba za a iya zo a ce gata ana kallon ta ba. Amma sau da yawa akwai manya-manyan makusanta da Allah, bayan Allah da Allah yana hore musu, suna ganin ta idan su.
وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض.
Muka bar shashinsu a wannan rana suna fitowa cikin shashinsu.
ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Muka yi busa cikin ƙaho sai muka tara su tattarawa don tashin alƙiyama.
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
Muka bijirar da jahannama a wannan rana ga kafirai bijirarwa.
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Su ne waɗanda idan su suka zamo a cikin rufi daga wato jin wa'azin Ubangiji, ba su kasance suna jin wa'azin da ake musu ba.
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء.
Yanzu kafirai suna tunanin cewa za su riƙi mala'iku da Annabi Isa da Annabi Uzairu ababen bautawa ba ni ban ji Ubangiji.
إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Allah ya ce wallahi mun tanaji jahannamu don ta kasance garan baƙi ga kafirai.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا.
Sai dai ba ma labarta muku da mafi taɓewar ayyuka ba.
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Su ne waɗanda aikinsu ya taɓe a cikin rayuwar duniya a halin suna zaton cewa suna aikata kyakkyawa.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فهبطت أعمالهم.
Waɗancanan ka ne suka kafirce da ayoyin Ubangijinsu da kuma suka yi musun gamuwa da Ubangijinsu tashin alƙiyama, saboda haka Allah ya lalata ayyukan nan nasu.
فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Ba za mu ajiye musu wata daraja ko wata kima a ranar alƙiyama ba.
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزؤا.
Wannan shine sakamakon su wutar jahannamu saboda kafircin su, sun riƙi manzanni na da ayoyi na ababen izgili gare su.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa, aljanna firdaus ta kasance garar baƙi gare su.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Za su kasance masu dawoma cikinta, ba za su nemi wata majuya ba gabaranta.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallama, inda za a ce ruwan kogunan duniya baki ɗaya za su kasance a matsayin tawada, sannan kuma wato alƙaluma, wato bishiyoyin duniya su zama a matsayin alƙaluma da za a dinga cirowa daga cikin bishiyar ana dangwalo ruwan kogunan duniya ana rubuta mamakan Allah, kogunan su zama su ne kamar tawada, bishiyoyi su kasance kamar misalin alƙaluma, a dinga cirowa ana dangwalowa ana rubuta mamakan Ubangiji. Allah ya ce da bishiyoyin na duniya gaba ɗaya da kogunan duniya gaba ɗaya duk za su ƙare, mamakan Allah ba a rubuta komai a cikinsu ba.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحي إلي أنما إلهكم إله واحد.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallam, hakika dai ni mutum ne kamar ku a cikin surata, sai dai bambanci na da ku, ni ana yi min wahayi da cewa wato ubangijin ku ne cancanci bauta shine Allah guda ɗaya. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne shi a cikin surar bani Adama a irin yadda kira da Allah ya masa. To amma Allah ya fifita shi ya bambanta shi da cewa kuma shine masa wahayi. Saboda haka duk wanda zai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa, to sai a tambaye shi kuma kowa din ana yi masa wahayi ne yadda ake masa? Zai ce a'a. A shi kenan manzo Allah ba mutum ne kamar kowa ba. Kamar da shi ma sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni lastu ka hayatikum.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.
Wanda ya kasance yana neman kyakkyawan gamuwa nan ga ubangijinsa, to sai ya aikata aiki kyakkyawa.
ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Kada ya shirkanta kowa da ibadar ubangijinsa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
كاف هي عين صاد.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Wannan labari na Alqur'ani ambatar rahmar Ubangijinka ne ga bawansa Annabi Zakariya'u.
إذ نادى ربه نداء خفيا.
Lokacin da ya kira wa ubangijinsa kira wanda yake a asirce a cikin ƙarshen duhun dare.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Ita wannan sura da ta gabata, Suratul Kafi, haƙiƙa wato a ma'anarta irin yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu ita, za mu iya ɗaukanta cewa sura ce ta waliyai.
Bayani take akan auliya'ullahi tun daga inda aka ambace ta da sunan Suratul Kahfi. Su Ahlul Kahfi duka an sani cewa ba annabawa ne su ba, dukkan su waliyai ne, mabiya ne ga addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, waliyai ne ba annabawa ne. To sannan kuma waɗanda aka dinga ambata a ci ya mana labarinsu, kamar Sayyidina Hadir, shi ma ba annabi ne ba, waliyi ne. To haka kuma wato sayyidina ita Nana Maryamu, wadda ya zama ka faɗo surata, wadda bayan bayaninsu kuma Allah ya kawo biyanta da surata, ita ma waliya ce, ba annabi ba ce. Haka Zulkarnaini wanda ake magana a kansa ɗin nan a ɗazu-ɗazun nan, shi ma ba annabi ne ba, waliyi ne. Saboda haka za a ji ta tattare bayanan waliyai kawai take. Sannan abin da aka buɗe mana da shi a cikinta shine bayani kan karamomin waliyai. Duk waɗannan abubuwa da Allah ya gaya mana, wanda Allah ya dinga yi wa Ashabul Kahfi, a kautar da rana in ta fito nahiyar dama, in ta tafi za ta faɗi a karkatar da ita nahiyar hagu, duk wannan ai karama ce. Su Allah yake wannan karamar waliyai. Sannan a kiyaye namansu, Allah ya hana namansu ya riɓe irin yadda naman mutane yake riɓewa har tsawon shekara 300, wannan ma karama ce. Kai ba wannan ba ma, hatta karen da ya bi su ya so su, shi ma albarkacin masu karama ya samu karama a cikin darajar masu karama. Yadda ake kiyaye naman su, haka aka kiyaye namansa. Yadda ake juya su don kar su kashin su ya zafi ya tsami, haka ake juya namansa. Ta nuna girman soyayyar waɗanda suke waliyan Allah. Kare ya bi waliyai, ya ci arzikin biyayya gare su, ya kuma mutum. Saboda haka duk abin da ya kai ya kawo a cikin Suratul Kahfi, in aka bi shi aga bayani Allah yake mana na girman waliyan Allah, auliya'ullahi. Kuma waliyan waɗancan na zamanin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, waɗanda almajiran waɗannan waliyan ne namu na al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Namu waliyan suna gaba da su da nassin Alqur'ani.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Ya ce, ya Ubangiji na, lallai ni wato ƙashina ya yi rauni, sannan furfura ta kunnu a kaina saboda yawan shekaru.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Hakika ni ya Ubangiji ina jin tsoron abin da yake masu gado a bayana. Allah, kar in zama taɓaɓɓe da addu'arka, abin da na roƙa na neman kai min shi ya Ubangiji.
يرثني ويرث من آل يعقوب.
Ina so ka bani magaji daga gare ka wanda zai gada daga gare ni, ya gada daga dangin nan na Annabi Yaqubu.
واجعله رب رضيا.
Allah ka sanya shi yadda je a gare ka.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Allah ya ce, ya Annabi Zakariya, lalle mu ne maka albishir da samun ɗa mai suna Annabi Yahaya, ba mu sanya masa takwara ba kafin shi, ba a kira wani suna da sunan Yahaya ba, shine farkon mai wannan sunan.
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Ya ce, ya Ubangiji, ta ya za a ce ina da ɗa bayan matata bakarara, tana bakarara, ni kuma na kai ƙololuwa a cikin shekaru?
قال كذلك قال ربك هو علي هين.
Sai ya Jibril ya ce masa, yadda na gaya maka nan haka zancen yake, kuma wannan yin wannan abu ne mai sauƙi gurin Ubangiji.
وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Kuma ka sani na halice ka tun gabanin wannan rana bayan baka zamo komai ba.
قال رب اجعل لي آية.
Ce to Allah ka sanya min alama kan samun cikin wannan mata tawa.
قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Allah ya ce alama ka shine ka kasa yin zance da mutane tsawon darare guda 3 majeranta.
فخرج على قومه من المحراب فأوحي إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Sai ya fita zuwa mutanensa daga mihrabin nan da ya kasance yana sallah a cikinsa. Sai Allah sai aka ishara, sai ishara zuwa gare su cewa ku tashi ku yi sallah a safiya da yammaci. Yayin kuma zai magana sai ga ya kasa yin magana cewa a tashi a sallah, kawai sai ishara yake a tashi a sallah, sai da hannu ke ishara. To wannan kasa magana da yayi To alama ce ta cewa kenan matar ta samu ciki.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة.
Ya Yahaya, ka riƙe Attaura da ƙarfi.
وآتيناه الحكم صبيا.
Mun bi annabi Yahaya hukunci yana ƙaramin yaro, yana ɗan shekara 3.
وحنانا من لدنا وزكاة.
Mun sanya shi rahama ne daga gare mu, sannan tsarkaka ne daga Ubangiji.
وكان تقيا.
Ya kasance mai tsoron Ubangiji.
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Shi ne biyayya ne ga mahaifan nan nasa, bai kasance mai girman kai mai saba wa Ubangiji ba.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Gaisuwar Allah ta tabbata a gare shi a ran da aka haife shi, da ran da zai mutu, da ran da za a tashe shi yana rayayye.
واذكر في الكتاب مريم.
Ambaci labarin na Maryamu a cikin wannan Alƙur'anin.
إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Lokacin da ta nisanta daga dangin nan nata, ta je guri wanda yake dab da mahudar rana.
فاتخذت من دونهم حجابا.
Sai ta riƙi hijabi tsakaninta da su.
فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Sai muka aiko mata ran tsarkinmu, shine mala'ika Jibrilu, da ya zo kuma sai ya zo mata a cikin misalin suran mutum mai madaidaiciyar halitta.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك.
Ta ce ni lallai ina neman tsari daga Allah Arrahmanu daga kai.
إن كنت تقيا.
In dai ka kasance mai tsoron Allah, to ka hannu ga buran matsuwa inda nake da wannan neman tsaron da na yi tsakanin da ke da Ubangiji.
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Sai ce ai ni ba wani tsoro ba ne, ni ina shaida miki ni manzo ne na Allah zuwa gare ki, na zo miki dan Allah ya miki kyautar ɗa wato tsarkakke da annabta.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر.
Ta ce ta yaya za a ce ina da ɗa bayan wani namiji bai taɓa shafata ko da aure ba ko da waninsa?
ولم أك بغيا.
Kuma ni ban kasance mai yin karuwanci ba.
قال كذلك قال ربك هو علي هين.
Jibril ya ce yadda na gaya miki nan haka Allah ya ce in gaya miki, zai halarci ɗa daga gare ki ba da uba ba, kuma wannan wasa sauƙa ne ga Allah.
ولنجعله آية للناس ورحمة منا.
Don mu sanya shi alama ga mutane bisa ikon Allah kan tashin alƙiyama, sannan kuma aya ga mutane bisa ikon Allah da ikon nan nasa na ƙudurarsa.
وكان أمرا مقضيا.
Yin wannan ya kasance lamari ne abin hukuntawa.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Sai ta samu cikinsa, ta tafi da shi guri wanda yake mai nisa daga mutanenta.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
To sai naƙuda ta kama ta, sai ta buƙatar da ita zuwa jingina zuwa kutattaren bishiyar dabino. An ce wato don ta jingina ta samu sauƙin haihuwar ne. To a cikin wannan hali da samun cikin nata da suranta ɗan a cikin cikinta da zaman ɗan a cikin ciki gaba ɗaya a cikin awa ɗaya aka yi ta haifi wannan ɗanata. Eh, ta ce ina ma a ce na mutu kafin wannan rana, ina ma a ce na kasance mantacciya a bar mantawa, saboda mai zan ce da mutane na?
فناديها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
To sai mala'ika Jibril ya kira wata da kasanta, ya ce mata karki bakin ciki, Ubangijinki ya sanya miki wato korama wanda za ki dinga wanka kuma ki samu jin daɗi da ita.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Ga kuma bishiya nan da aka dasa mata a nan ta ƙudurar Ubangiji. Wannan bishiya da kafuwar bishiyar da ɗaguwarta da fara ba da 'ya'ya kuma daidai yake da lokacin ɗaukar cikin nata, duk a cikin kimanin awa ɗaya ita wannan bishiya ta tashi har ta zama bishiya, har ta yi 'ya'ya, ɗan dabino lubiya nunanne kawai girgiza take sai zo a gabanta. Eh.
فكلي واشربي وقري عينا.
Ki ci wannan ɗan dabino, sannan kuma ki sha wannan ruwa da aka fito miki da shi a gabanki, sannan ki sanya idaniyarki da wannan ɗa da Ubangiji ya baki.
فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
In ma kin ga wani daga cikin mutane ya zo miki wanda ke jin tsoron zai miki tambayar da baki da amsa a kanta, to ce ne da shi ni na yi alkawari tsakanina da Allah Ar-Rahmanu ba zan yi magana da wani mutum ba yau.
فأتت به قومها تحمله.
Ta je wa mutanenta tana ɗauke da shi.
قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Suka ce ya Maryamu, lallai kin zo da lamari wanda yake mai ban mamaki. Kin zo da ɗa kuma ba mu san ki da miji ko da wani abin da yake ba na daidai ba.
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء.
Ya ‘yar uwar Harunu, shi Harunu mutum ne nagartaccen bawan Allah, kuma mahaifinki ba a san shi mummuna ba, bai zama wani mummunan mutum ba, ba a san shi da mummunan aiki ba.
وما كانت أمك بغيا.
Kuma mahaifiyarki ba a san ta da aikin alfasha ba, saboda haka ina kika samu wannan ɗan?
فأشارت إليه.
Sai ta haka, ta nuna ci gashi nan, ba ta yi magana ce, ta ishara hannu gashi nan.
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Suka ce ya za ki ce mai zance da wanda ya kasance a cikin shimfiɗa gunya ina jariri?
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Sai ce to ku yi shiru, ku kar ku yi magana da ni, amma ni ga yi magana da ku. Ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi na Injila, sannan ya sanya ni annabi daga annabawa.
وجعلني مباركا أينما كنت.
Ya sanya ni mai albarka duk inda na kasance.
وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Kuma ya mun umarni da wasiya da yin sallah da zakka muddin na kasance rayayye.
وبرا بوالدتي.
Ya umarce ni mai biyayya ne ga mahaifiyata.
ولم يجعلني جبارا شقيا.
Ya sanya ni mai girman kai mai saba wa Ubangiji ba.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Gaisuwa daga Allah ta tabbata zuwa gare ni a ran da aka haife ni, da ran da zan mutu, da ran da zan ko za a tashe ni ina rayayye.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Wannan ita ce magana gaskiya akan Annabi Isa dan Maryamu wanda su suke saɓani a kansa.
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه.
Ba zai yiwu ga Allah Ubangiji ya riƙi da ba, tsarki ya tabbatar masa gaba da riƙon ɗa.
إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
In ya yi nufin hukunta lamari, yana cewa da abin nan samu, shikenan sai abin ya samu.
وأن الله ربي وربكم فاعبدوه.
Wallahi Allah ne Ubangiji na, shine Ubangijin ku, shi kadai za ku bautawa.
هذا صراط مستقيم.
Wannan abun ambato shine tafarkin Allah madaidaici.
فاختلف الأحزاب من بينهم.
Sai jama'an nan suka saba tsakaninsu.
فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Azaba ta tabbata ka masu kafircewa daga mahalartar ranar nan mai girma.
أسمع بهم وأبصر يوم ياتوننا.
Yi mamakin jin Allah, yi mamakin ganin Ubangiji a ran da za su zo mana ranar alkiyama.
لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Sai dai azalimai a wannan rana sun tabbata a cikin bata bayyananne.
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Kai musu gargaɗi ya sallallahu alaihi wasallama ranar hasararin alkiyama kenan, lokacin da suke cikin rafkana wannan tanadi ga wannan rana, sanda aka yi hukunci da yin azaba gare su wanda su suna cikin rafkana ga wannan rana, musu ba sa ba da gaskiya da Allah.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها.
Allah ya ce wallahi shine mai gadon ƙasa ne duk wanda ya kasance a kanta.
وإلينا يرجعون.
Zuwa gare mu ake mai da su don Musa ka musu.
واذكر في الكتاب إبراهيم.
Ambaci labarin Annabi Ibrahim a cikin wannan Alƙur'ani.
إنه كان صديقا نبيا.
Wallahi hakika shi ya kasance mai isa mutuƙa cikin ban gaskiya ga Allah, sannan annabi ne daga annabawan Ubangiji.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Lokacin da yake faɗa wa baffansa mai suna Tarahu, ya baffana, me yasa kake bautawa abin da baya jin ka, baya ganin ka, ba zai wadata maka komai ba akan wannan bautar da kake masa?
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Yace ya baffana, me yasa kake bautawa abin da ba zai amfane ka da komai ba? Ka bi ni, in ka bi ni zan shirye ka zuwa tafarkin Allah madaidaici.
يا أبت لا تعبد الشيطان.
Ce ya baffa, ka daina bautawa shaidani.
إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Wallahi shaidan ya kasance mai yawan sabo ga Ubangiji Ar-Rahmanu.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Yace ya baffa na, hakika ni ina jin tsoron ka bautawa wani Allah Ar-Rahmanu, idan kai haka in baka tuba ba to sai ka zama majibincin lamarin shaidan, kuma sai ya same ka da azabar nan tasa.
قال أراغب أنت عن آلهتي؟
Ya ce, ya Ibrahimu, kai kyama kenan kake yi wayannan gumakan?
يا إبراهيم.
Ya sayyidina Ibrahimu.
لئن لم تنته لأرجمنك.
Ya ce wallahi idan bai hannu gaburan wato jirwaye da yake yi yana faɗa wa gumakan nan mummunan magana ba, ya ce wallahi zai sa a jajjefe shi da duwatsu.
وهجرني مليا.
Ya ce ya nesa da shi lokaci mai tsawo.
قال سلام عليك.
Ya ce ni babu abin da zai maka wanda yake mummuna.
سأستغفر لك ربي.
Ya ce da sannu zan nema maka gafara Ubangiji na. An ce yayi wannan kafin ya fahimci cewa ba a neman gafara ta Allah ga wanda ya zama ina shirka da Ubangiji ba.
إنه كان بي حفيا.
Wallahi Ubangiji na ya kasance mai tsananin kulawa a gare ni.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Annabi Ibrahim ya ce zan kaurace muku da abin da kuke bautawa na gumaka, sannan zan dinga kira ko zan dinga bautawa Ubangiji na, ina ƙaunar ba zan kasance taɓaɓɓe ga ambatona na Ubangiji na ba.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب.
Lokacin da Annabi Ibrahim ya ƙaurace musu da abin da suke bautawa na gumaka ba Allah ba, sai muka kyauta gare shi ga Annabi Ishaqa da Annabi Yaqubu.
وكلا جعلنا نبيا.
Kowannen su masanya shi annabi daga annabawan Ubangiji.
ووهبنا لهم من رحمتنا.
Sannan muka yi kyauta gare su daga rahaman nan ta na dukiya da 'ya'yaye.
وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Muka sanya musu harshen nan na gaskiya maɗaukaki, shine kyakkyawar kalma ta imani da Ubangiji.
واذكر في الكتاب موسى.
Ambaci labarin Annabi Musa cikin wannan Alƙur'ani.
إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Hakika shi ya kasance mai tsarkake aiki tsakaninsa da Ubangiji, ya kasance annabin Allah ne, manzo ne na Ubangiji.
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Sai muka kirawo shi daga gefen nan na dutsen dama da dutsen ɗoro, sannan muka kusanto shi don ganawa da shi.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Muka yi kyauta gare shi daga rahaman nan tamu, muka yi kyauta gare shi da ɗan uwansa Annabi Haruna, shi zama annabin Allah mataimaki a gare shi.
واذكر في الكتاب إسماعيل.
Ambaci labarin Annabi Isma'ilu a cikin wannan Alƙur'ani.
إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Wallahi shi ya kasance mai gaskiya cikin cika alƙawari. Ya taɓa yin alƙawari da wani za su haɗu da shi a wata mahaɗa, ije zauna yana zama jiran sai da kwana 3 bai zo ba, shi kuma bai tafi ba. Kuma shi manzo ne na Ubangiji kuma annabin Allah ne. Manzo ne shi zuwa ƙabilar Jurhum ta Larabawa.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة.
Ya kasance yana umarnin danginsa da yin sallah da ba da zakka.
وكان عند ربه مرضيا.
Ya kasance yaddaje ne nan ga Ubangijinsa.
واذكر في الكتاب إدريس.
Ambaci labarin Annabi Idrisu a cikin wannan Alƙur'ani.
إنه كان صديقا نبيا.
Wallahi shi ya kasance mai yawan gaskatawa da Ubangiji, ya kasance annabin Allah ne.
ورفعناه مكانا عليا.
Muka ɗaukaka shi zuwa guri maɗaukaki, shi ne sama ta huɗu.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح.
Waɗancanan ka ababen ambato su ne waɗanda Allah ya ni'ima gare su na daga annabawa daga cikin zuriyan nan na Annabi Adamu, daga waɗanda muka ɗauke su a cikin cikin nan na Annabi Nuhu a cikin jirgin ruwa.
ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل ممن هدينا واجتبينا.
Kuma suna daga zuriyar nan na Annabi Ibrahimu da kuma Annabi Yaqubu, daga waɗanda muka zaɓe su da annabci, muka shirye su da annabci.
إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا.
Idan ana karanta ayoyin nan na Allah Ar-Rahmanu a gare su, sai su fara suna masu yin sujada ga Ubangiji.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات.
Amma kuma ana nan ana nan a kwana a tashi, sai wasu masu mayewa, wasu mutanen banza suka maye musu bayan tafiyarsu, suka dinga wulaƙanta sallah, suka dinga mun sha'awaci sha'awacin zuciyarsu a cikin saba Ubangiji.
فسوف يلقون غيا.
Waɗannan da sannu za su gamu da gayyo, wato wata zazaci mai tsananin zafi a wutar jahannama.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا.
Sai dai wanda ya tuba daga cikinsu Ya ba da gaskiya da Allah, ya aikata aiki kyakkyawa.
فأولئك يدخلون الجنة.
Waɗancanan ka ne za su dinga shiga aljanna.
ولا يظلمون شيئا.
Ba za a tauye musu komai ba daga cikin ladaddakin su.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب.
Ita ce aljanna zama wanda Ubangiji Arrahmanu ya alƙawarta wa bayansa ma'abota jin tsoronsa a cikin ɓuyansu gaban idanun mutane.
إنه كان وعده ماتيا.
Wallahi shi Ubangiji alƙawarinsa ya kasance abin tabbatarwa ne.
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما.
Ba sa jin wani abin da yake na ɓatacce na daga zance sai dai gaisuwa da suke ji tsakaninsu da tsakanin mala'iku da mutanen aljanna 'yan uwansu.
ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Arzikinsu ya tabbata a cikin aljanna a safiya da yammaci.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Mutanenka aljanna ce da muke gada ta daga bayanmu wanda ya kasance mu abocin tsoron Allah daga cikinsu.
وما نتنزل إلا بأمر ربك.
Lokacin da Jibrilu alaihi salam ya ɗan samu 'yan kwanaki bai zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai ke cewa da shi, me yasa kwana biyu ba mu ga kana ziyartar mu ba irin yadda ka saba akai akai? Sai ke cewa, to ai mu ba ma saukowa zuwa duniya sai da umarnin Ubangijinka. In ka ga mun zo, to shine ya aiko mu zuwa gare ka, ko kuma zuwa wani abu daban daga cikin al'amuran da yake ba mu umarni a kansa, amma haka kawai ba mu zuwa garinku.
له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك.
Ubangijinmu abin da yake gabanmu da abin da yake bayanmu da abin da yake tsakanin wannan duk ya tabbata gare shi.
وما كان ربك نسيا.
Ubangijinka bai kasance mai mance komai ba.
رب السماوات والأرض وما
Kuma ai yanzu wannan abu aka yi inda wanda zai tsaunin kai kuma ya gwada, to ga fili ga mai doki. Allah ba shi da takwara.
ويقول الإنسان أئذا ما مت لسوف أخرج حيا.
Mai musun alƙiyama yana cewa ne idan ya mutu za a fito da shi yana rayayye.
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
To yanzu wanda yake musun alƙiyama ya manta da cewa mu ne muka halice shi bayan bai kasance komai ba, muka halice shi daga ruwan mani.
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Allah ya ce ina rantsuwa da Ubangijinka, da sannan za mu tashe shi, sannan kuma ga mala'iku suna durƙushe a cikin azaba a tare da shi.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Sannan za mu danka daga kowace jama'a wanda ya zama shi ne mafi tsananin rashin kunya ga Allah a cikinsu, Allah ya zama danƙe shi.
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Sannan Allah ya ce mu ne muka fi sanin wanda suka fi cancantar mu ƙona su ƙonu sosai a cikin jahannama.
وإن منكم إلا واردها.
Babu wanda daga cikin ku face in zai wuce zuwa aljanna to sai ya wuce ta kan siradi wanda shi kuma yana kan doron jahannama. Ita ce gada, ba a shiga aljanna sai an biyo ta kan siradin da ya zama akan cikin doron tsakiyar jahannama yake.
كان على
Allah ka tsallakar da mu lafiya.
كان على ربك حتما مقضيا.
Wannan ya kasance hukunci ne abin hukuntawa ga Ubangijinka.
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Sannan mu dinga tserar da waɗanda suka tsoraci Allah suka bar kafirci, sannan kuma wato mu bar azzalimai suna durƙushe a cikin gwiwoyinsu a cikin wutar jahannama.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا.
Idan ana karanta ayoyinmu sai waɗanda wato ana karanta ayoyinmu wanda suke masu bayanannin ma'anoni, sai ka dinga jin kafirai suna cewa ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, wanne ne daga cikin jama'an nan guda biyu ya fi cancanta a ce yana da kyakkyawan masauki, wai su ko kuma mu'minai?
وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Allah ya ce ai da yawa ya halakar da mutane kafin su waɗanda wayannan da aka halakar ɗin nan sun fi su kyan dukiya da kuma kayan amfaninta, kuma sun fi su kyan magana, amma duk Allah ya halakar da su saboda sun kafirce ga Ubangiji.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
Sai dai wanda ya kasance a cikin bata, to Ubangiji Ar-Rahman yana ƙara miƙa masa a cikin batan nan dan ya ci gaba da batan, dan ya kama shi da abin da ya aikata na sabansa.
حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Har sai idan sun ga abin da ake musu alƙawari na azabar Ubangiji ko kisa ko riba cewa ko kuma tashin alƙiyama, a ran nan za su san cewa waye mafi sharrin matsayi, mafi raunin runduna, su ko mu'minai za su gane cewa su ne.
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى.
Allah yana ƙara shiriya ga waɗanda suke sun shirya daga gare shi.
والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Ayyukan alkhairi masu raguwa na biya ga Ubangiji su ne mafi alkhairi wato nan ga Ubangijinka, kuma shi ne su ne mafi kyan makoma.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Wani labarin wanda ya kafirce da ayoyin shi ne Ashi dan Wa'ilu, wanda yake gaya wa Habbabu dan Aratu, yana cewa tare da kafircinsa sannan kuma za a ba shi dukiya mai yawa da kuma ƴaƴaye masu yawa, duk da kuma cewa Allah da kafircewa da Allah da yake yi.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
Allah ce ya duba ya tsinkayo gaibu ne har ya gano wannan aiki gaya wani cewa ga abin da za a bashi, ko ku ya riƙe alƙawari ne tsakaninsa da Allah Ar-Rahman kan cewa Allah zai masa wannan.
كلا.
Allah ya ce babu ɗaya daga waɗannan.
سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Da sanu za mu umarni da rubuta abin da yake faɗa, za mu miƙa masa a cikin azaba miƙawa mai yawa.
ونرثه ما يقول وياتينا فردا.
Za mu gaje shi a abin da yake faɗa na dukiyar nan da 'ya'ya, zai zo mana shi kaɗai ran alƙiyama, ba dukiya ba 'ya'ya tare da shi.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Sun riƙi ababen bauta ba Allah ba wajen su kasance taimako gare su su hana musu azaba Allah ran alƙiyama.
كلا.
Allah ya ce ina, ba za su iya wadatar da su komai su gumaka.
سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Da sannu gumakan nan za su kafirce da ibadar da suke musu a duniya, za kuma su kasance kishiyoyi a gare su ran alƙiyama.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
Shin ba gani ba cewa mu ne muka aiko shaidanu zuwa kafirai suna ingiza su zuwa sabon Allah ingizawa mai girma?
فلا تعجل عليهم.
Kada kai garajen neman saukar azaba gare su ya sallallahu alaihi wa sallama.
إنما نعد لهم عدا.
Hakika dai muna ƙirga kwanakin su ne da dararen su, muna ƙirga su kirgawa gare su.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Ambataran da muke tashin mu abota tsoron Allah suna masu wato bakin girma zuwa Allah Rahmanu.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Muna kora masu laifi suna masu gangarawa zuwa wutar jahannama, suna gangarawa cikin ta.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Mutane ba sa mallaka ceto a wannan rana ta alkiyama sai wanda ya riƙe alkawari tsakaninsa da Allah Rahmanu, shine wanda yake ma'abucin kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yake da alkawarin ceto tsakaninsa da Allah.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Yahudawa da Nasarawa suka dinga cewa Allah Ar-Rahmanu ya riƙe ɗa.
لقد جئتم شيئا لدا.
Wallahi kun zo da abin da yake kalma take abin ƙi.
يكاد السماوات يتفطرن منه.
Sammai suna kusa cikakke ce daga wannan mummunan kalma ta ku.
وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن.
Daga wannan daga sai face sai ya zo wa Allah Ar-Rahman da alkiyama yana bawa kaskantacce a gabansa.
لقد أحصيهم وعدهم.
Allah ya ƙididdige komai na ayyukansu ya kuma wato tabbatar da shi tabbatarwa.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Kowanne daga bayan Ubangiji zai zo wa Allah ran alkiyama shi kadai, babu dukiya, babu yayaye, babu mataimaki a gare shi dai bai imani da Allah ba.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya su aikata ayyuka kyawawa, da sannu Allah Ar-Rahmanu zai sanya soyayya tsakaninsu a duniya da lahira.
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Wallahi mun sauwaƙe Alƙur'ani ne da harshen ka Balarabe ya sallallahu alaihi wa sallama, dan ka dinga albishir da shi ga ma'abota tsoron Allah marabota da imani, sannan ka dinga gargaɗar da mutane masu yin taurin kai akan kafirci, ka dinga yi musu wa'azi da shi wa'azi mai zafi.
وكما أهلكنا قبلهم من قرن.
Ai da yawa mun halakar da al'ummatai gabaninsu masu kafircewa da Ubangiji.
هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Shin kana hasashen wani daga cikinsu, daga waɗanda muka shafe, ko Adawa ko Samudawa ko su Ƙaruna nan da wasu irinsu, kana jin motsin wani daga cikinsu ko kana jin wata alama ta wani daga cikinsu? Duk sun tafi, Allah ya share su.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
طه.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Ba mu saukan maka da wannan alkur'ani ba ya sallallahu alaihi wa sallama dan ka wahala.
إلا تذكرة لمن يخشى.
Ba mu saukan maka da shi ba sai dan ya zamo gargadawa ne da shi ga ma'abota tsoron Ubangiji.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Shi alkur'ani saukarwa ne daga sarkin nan da ya halarci ƙasai da kuma sammai maɗaukaka guda bakwai.
الرحمن على العرش استوى.
Ubangiji Arrahmanu ya yi daidai kan al'arshin nan nasa, daidaituwar da shi kaɗai ya san yadda take. Babu wanda zai kwatanta irin daidaituwar da Allah ya yi a kan al'arshi. Tunda Allah subhanahu wata'ala ba gangan jiki ba ne ballantana a ce ga yadda yake, har kuma a ce za a sabanta irin yadda yake zama. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Haka kuma shi al'arshin ba ma wanda ya san yadda yake. Al'arshi ba zai kwatantuwa ballantana mahalicin al'arshi. Saboda haka shi cewa inda aka faɗa cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah Ar-Rahmanu ya yi daidai kan al'arshi, to wannan daidaituwa ba tana nufin cewa za a iya kwatanta irin yadda take da jiki ko da waninsa ba ne. Kalmar istiwa'i a larabce tana zuwa da ma'anoni daban-daban. To kuma wadda malamai suka fasara ta da shi a nan shine ma'anar istila'i. Qad istawe Allah subhanahu wata'ala istawa alal arshi, istiwa yaliqu bihi, istawa aka ce istawla, istawla. Shi ku istila'i wato yana nuna ma'anar daidaituwa amma ba tare da wata gaba ba. Kamar da suke cewa qad istawa bishrun alal iraqi min ghairi sayfin wa damin muhraqi. Akwai wani sarki da ake ce masa sarki Bishiru wanda ya taɓa mallakar ƙasar Iraki. To sai ake wani mai yaban sai yake cewa istawa Bishrun alal Iraqi. Bishiru ya istiwa'i akan mallakar ƙasar Iraki. To abin da ake nufi a nan, Bishiru wato ya yi mulkin Iraki, ya mallake ta gaba ɗaya. Babu wani yanki wanda za a ce wannan ba nasa ba ne. Duk abin da ake ce masa daular Iraq gaba ɗaya ta sarki Bishiru ce. Ya mallake ta, ya tabbatar da mulkinta min ghairi saifin, ba tare da amfani da wani takobi ba, wa damin muhraqi, ba kuma ta amfani da wani jini da aka zubar da shi ba. Ya amma ya mallake ƙasar gaba ki ɗaya. To irin wani istila'in a ce sarki ya mallake wata daula ya gama ta da mulkinsa, to misalin kamar irinsa ne ake nufi a nan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi daidai a cikin al'arshinsa, ma'ana ya mallaki al'arshinsa. Ba wai yadda za a kawo wata sifa a ce ga irin yadda za a kwatanta wani abu da shi ba, saboda shi ma Bishiru da aka ce ya mallaki ƙasar Iraki, ai ba cewa aka yi wato an kumbura shi ya ta faɗi ya ta faɗi ya cika Iraki baki ɗaya ba. A istila'i ake nufi, mallaka da tabbatar da wato karɓar abu da mallakarsa. To irin wannan shi ne a nan. Allah subhanahu wata'ala ya daidaitu akan al'arshinsa, ma'ana ya mallaki al'arshinsa. Ba ana nufin cewa ya hau ya daidai a kansa yadda mutum zai hau ta kujera ko ya hau wani guri maɗaukaki ya zauna ba, haka ake nufi ba. Eh.
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Duk abin da ke cikin sammai daga sai mulkin Allah ne, da abin da ke tsakaninsu, da abin da ke ƙarƙashin ƙasa ta bakwai.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Wallahi idan kun bayyana da abin da yake na zance, Allah yana sanin abin da yake na sirri da ma abin da yake ƙasan sirrin, duk Allah yana sanin sa.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Allah ne sarkin da babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi kadai, sunaye kyawawa guda 100 ba ɗaya sun tabbata a gare shi.
وهل أتيك حديث موسى؟
Shin labarin Annabi Musa ya zo maka?
إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Lokacin da ya hango alamar dosa ne na wuta, to sai ke cewa da iyalinsa, sai ce ke ku ku zauna a nan, na tafi daura da Madiyanu, to kuma ga can na hango alamar wani jaja-jaja wanda ina ganin alama ce ta wuta. Da wannan alamar Allah ya kirawo shi. Daga can ƙarshe sai ga wani jaja-jaja kamar alamar wuta ce, kamar ta wuta. Ce to ku zauna in je, ko dai in zo muku da abin da yake na shirya, ko in kawo muku wani dosa ne na wuta wanda za mu zo mu hura mu yi amfani da ita, ko kuma in samu shirya daga inda na ga alamar wannan hasken.
فلما أتيها نودي يا موسى.
Lokacin da yana tafiya yana tafiya, sai je kusa da wata bishiya da ake kiranta bishiyar Ausaj, wato wadda ake ce mata bishiyar ɗonɗo. To da ya je yana daidai wannan bishiya sai aka kira shi ya Musa, ya sauti, amma bai san daga ina wannan sauti yake ba.
إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Ya Musa, Allah ya ce masa haƙiƙa lamarin, ya ce ni ne Ubangijinka, cire takalmanka, haƙiƙa kai kana zaza mai tsarki mai albarka, ka cire takalmanka, wato ma'ana ka yi ladabi ga Allah subhanahu wataala, za ka zance da Allah. Ta nan ake fahimtar ashe ladabi ga Allah subhanahu wataala washe hanya annabawa ce. Ayyo Allah ladabi, ayyo manzon Allah ladabi, ayyo ma'abota sanin girman Ubangiji ladabi. An ce cire takalmi, din da an ce an cire takalmi to akwai wani ladabi a ciki. Shi yasa aka ce za a shiga masallaci a cire takalmi.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Shi Allah subhanahu wataala shi ne masanin dukkanin girma da dukkanin girmame girmame. To gashi ya ce da annan Musa cire takalminka, zan yi zance da kai, za ka ji zance na. To amma kuma shi kuma shugaban annabawan sallallahu alaihi wasallama, sanda za a yi zancen da shi, shi kuma sai aka ce da shi matso, aka ce da shi matso, sun madana fata dalla. Duk wannan gurin da aka kai shi, makaman duk da aka kai shi, inda aka kai shi, inda ba wani mahalukin da ya taba zuwa. Wannan a duniya ne, dutsen Ɗoro a cikin Misira yake. Allah zai magana da shi, Allah ya ce masa cire takalminka, kai ladabi, za ka yi zancen Allah, za ka zance da Allah. Shi kuma wannan aka ce taho, zo a sama inda ba ne taɓa zuwa wannan guri, ba wanda ya taɓa ganin wannan guri, ba wanda ya taɓa saninsa. Zo inda za ka yi zance da ni kuma ka ganni, amma taho da takalminka, kai kar ka cire takalminka. Duk abin da aka yi masa ɗin nan, abin da aka yi wato a mi'rajin da aka yi da shi, babu inda Allah ya ce masa cire takalminka. Amma wannan an ce masa cire takalminka a duniya, shi kuma an je inda gurin da yake ba duniya ba, ba lahira ba, amma an ce taho da takalminka. Girman sai na Rasulullahi kenan. Wa in qabalta labzata lan tarani bima kadhaba al-fuadu fahimta ma'ana fa Musa kharra magashiyan alai wa Ahmadu lam yakun liyuziga zihna. Haka aka zo sai na Musa alaihi salatu wasalam da ya ji wannan zance na Allah, me ya faru? Ai faɗuwa yayi a sume rangaranga, sai daga baya kuma aka tashe shi koma hayyacinsa. Shi kuma wanda aka kirawo shi ba zancen ya ji ba, zancen ba zancen ya ji ba kawai, ya ji zancen kuma ya game zancen, amma kuma ko ciwon kai bai ba. An ga bambancin ya fito fili. Allah bai wani halitta kamar manzon Allah ba, kuma ba zai yi ba, sallallahu alaihi wasallam.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Na zaɓe ka kai sauraro ga abin da ake wahayi da shi zuwa gare ka na annabci.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Allah ya ce haƙiƙa lamarin, Allah ya ce shi ne Allah, kuma babu wani Allah sai shi kaɗai. Saboda haka ka bauta min ni kaɗai, muka tsaye da sallah saboda ambatona, kai ambatona a cikinta.
إن الساعة آتية نكاد
Lalle alƙiyama mai zuwa ce.
أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Ina kusa da rufe lokacin sanin lokacinta don saka ko tare da abin da ta aikata a duniya na alkhairi ko sharri.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Wanda duk baya ba da gaskiya da Allah, baya ba da gaskiya da imani da alkiyama, to kada ya tare ka gabarin imani da Ubangiji. Wanda ya fi son zuciyarsa, to kada ya tare ka gabarin imani da Ubangiji. In kai haka, kai ma sai ka zama kamar shi.
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Menene a hannunka na dama, ya Musa?
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Sai ce ai wannan sandana ne wanda nake dogara a jikinta, in zan zabura sai in jingina a jikin in samu sauƙin tashi. Sannan kuma wato ina kaɗowa dabbobi na abinci da ita. Sannan kuma ina da wasu buƙatu daban da nake da ita, kamar na ga wani abin da zai cutar da ni in buge shi da ita, da wasu amfani amfani kuma da nake da ita.
قال ألقها يا موسى.
Allah ya ce to jefar da wannan sandan da yake hannunka, ya Musa.
فألقيها فإذا هي حية تسعي.
Yana jefar da sandan sai ga ta koma ta zama cijiya tana wulƙawa a gabansa.
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Sai annan Musa ya tsorata, ya ga sanda ne a hannunsa, sanda ya zama maciji, sai ya firgita. Allah ya ce masa kar ka ji tsoron komai, kama wannan macijin, ba abin da zai maka. Da sanda za mu sake mai da shi akan surarsa ta farko irin yadda yake a matsayinsa na sanda.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Kuma ga wata aya nan ta biyu za mu ƙara baka ƙari akan sandan. Sai ka saka hannunka zuwa gefen hamatarka, sai ka matsa, kana ɗagowa za ta fito da wani haske, wanda hasken nan komai hasken rana za a ga wannan hasken, hasken rana ba ya dakushe shi.
لنريك من آياتنا الكبرى.
Dan mu nuna maka daga ayoyinmu masu girma.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Ka tafi zuwa Fir'auna kana manzo na Allah zuwa gare shi, hakika shi yayi shishigi.
قال رب اشرح لي صدري.
Yace ya Allah ka wato ka yassare min ƙirjin nawa dan ɗauki nauyin wannan risala da ka dora min ita.
ويسر لي أمري.
Allah ka sauƙi al'amari na a gare ni.
واحلل عقدة من لساني.
Allah ka warware gura-gura da ke kasancewa a cikin harshe na.
يفقه قولي.
Dan su fahimci abin da zan faɗa daga kira zuwa imani da kai.
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Ka sanya mun mataimaki daga cikin ‘yan uwana.
هارون أخي.
Shine annabi Harunu wanda ke dan uwa ne, an ce wa ne ga annabi Musa.
أشدد به أزري.
Ka taimake ni ka haɗa min wato aiken da ni da shi don in ƙarfafi lamarina da shi.
وأشركه في أمري.
Ka tara shi a cikin lamarina na iya da saƙon annabcinka.
كي نسبحك كثيرا.
Mu zama mu biyu don mu ji daɗin ambatonka ambato mai yawa.
ونذكرك كثيرا.
Mu ambace ka ambato mai yawa. An ji inda ambato na mutum biyu da mutum uku suke fin ambaton mutum ɗaya. Amfanin wato fa'ida zikirin jami'i Allah yake gaya mana. Ka zauna kana zikiri kai kaɗai, to a ce kana yi da wani ko mutum biyu ko sama da haka, to ya fi tasiri, kuma zai taimake ka akan ka yi da yawa fiye da in kai kaɗai ne. Gashi annabin Allah ma yana cewa me ku ya dinga ambatan Allah shi kaɗai, a taimaka masa a bashi dan wasu annabi Haruna da zama su biyu za su dinga yi.
إنك كنت بنا بصيرا.
Wallahi ubangijin mu ka kasance mai gani a gare mu.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Allah ya ce ya Musa, abin da kake nema an baka.
يأخذه عدو لي وعدو له.
Allah ya kimsa mata cewa ki jefa shi a cikin adaka, wato sannan a cikin kasa shi a cikin adaka, sai ki jefa shi a cikin kogin Maliya, dan wato zai dinga tafiya a cikin gefen kogi, yana tafiya yana gefen kogi, wanda a ƙarshen lamari magaucinsa zai tsince shi, shine Fir'aunu.
وألقيت عليك محبة مني.
Abinda Allah ya fare masa annabi Musa alaihi salatu wasalam, Allah sai ya jefa masa duk wanda ya gan shi sai ya je yana son sa. Kauna ce daga Allah, wanda Allah yake so dama dole kowa ya so shi.
ولتصنع على عيني.
Kuma wato dan a dinga kulawa da kai akan kulawa ta anji Ubangiji.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفلوه.
Lokacin da wato ‘yar uwar mahaifiyarka, wato ita ce Maryamu, Ta tafi take cewa, shin ba na shirye da ku ga wanda zai shayar da shi ba?
فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن.
Sai muka dawo da ke zuwa mahaifiyarka, idaniyarta ta sanyi, kar ta yi baƙin ciki a bisa rabuwar da ta yi da kai.
وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Sannan kai kisan kai, ka kashe baƙibɗe, sai ka samu damuwa akan wannan abin da kai, da kuma cewa mutanen suna neman za su kashe ka. Muka jarabe ka jaraba mai tsananin yawa.
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر.
Sai ka zauna shekaru masu yawa a cikin mutanen Madiyanu, sannan kuma ka zo a bisa ilimi da gare ni Ubangiji.
يا موسى.
Ya Annabi Musa.
واصطنعتك لنفسي.
Na zaɓe ka ga kaina, in ji Allah, na zaɓe ka da risalata, ka zama rasuli, annabi kuma.
اذهب أنت وأخوك بآياتي.
Ka tafi kai da ɗan uwanka Annabi Harunu da ayoyina guda 9.
ولا تنيا في ذكري.
Ku je zuwa Fir'aunu, kuma kada ku yi rauni a cikin ambatona. Wato Allah subhanahu wataala da ya ɗora musu wannan nauyi na isar da saƙonsa ya zuwa Fir'aunu, to babban nakalin da ya ba su ya ce to kar su sassauta a wajen zikirin lahi. Zikiri shine taimake su akan su isar da wannan saƙo, sannan su dinga samun ƙarfin yadda shi, kuma sannan zai ba su amana akan dukkanin abin da zai zama cutarwa gare su.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Ku tafi zuwa Fir'aunu, hakika shi yayi da'awar ubangijintaka.
فقولا له قولا لينا.
Amma idan kun je ku faɗa masa magana, magana mai taushi, kar ku yi masa tsawa, kar ku lakanta shi, kar ku gwada masa rashin ladabi.
لعله يتذكر أو يخشى.
Don wataƙila zai yi wa'azantu ko kuma ya tsoraci Ubangiji.
قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Suka ce, ya Ubangijinmu, muna jin tsoron idan mun je kada ya shishigi a gare mu ko kuma ya fefe ya kashe mu.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Allah ya ce kada ku ji tsoron komai, hakika ni ina nan tare da ku, ina jin duk abin da zai gaya muku, ina ganin abin da zai aikata muku.
فاتياه فقولا إنا رسول ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم.
Ku je masa ku gaya masa cewa ku manzanni ne zuwa gare shi daga Allah, ku ce da shi lallai ya ba ku banu Isra'ila ku tafi da shi zuwa ƙasar Sham, kuma ya daina musu azaba.
قد جئناك بآية من ربك.
Ku gaya masa lallai kun zo masa da aya daga Ubangijinsa.
والسلام على من اتبع الهدى.
Aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a, ya samu amana daga barin azabar Ubangiji.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Ku gaya masa lallai ku an yi wahayi zuwa gare ku cewa lallai azabar Allah ta tabbata ga wanda ya karyata ga abin da muka zo da shi, sannan ya ba da baya ga barin imani.
قال فمن ربكما يا موسى؟
Fir'auna ce to mun ji, ku gaya mana waye ubangijin naku ya Musa?
قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Sai annan Musa ya ce ubangijin mu shine Allah da ya baiwa kowane abu wato halittarsa, sannan kuma ya shirye shi zuwa abin da yake so.
قال فما بال القرون الأولى؟
Fir'auna ya ce to menene halin kuma al'ummatan farko, irin su annabi Nuhu, irin su wato annabi mutanen annabi Hudu da mutanen annabi Nuhu da sauransu.
قال علمها عند ربي في كتاب.
Annabi Musa ya ce iliminsa ya tabbata ga Ubangiji na a cikin littafinsa Lauhul Mahfuz.
لا يضل ربي ولا ينسى.
Ubangiji na baya manta komai ko ba abin da yake buya gaban iliminsa.
الذي جعل لكم الأرض مهادا وسلك لكم فيها سبلا.
A ji irin yadda Allah subhanahu wataala yake taimakon Annabi Musa da ba da amsa. Duk irin tambayar da Fir'auna zai masa, kafin ya rufe baki Annabi Musa ya ba shi amsa. Amsa kuma mai toshe baki. Irin amsar da in aka ba shi wannan amsa ba abin da zai kuma cewa. To haka annabawa Allah yake ba su wannan abin da ake ce masa faɗana, faɗana, kaifin basira. In kai wa annabi tambaya kafin kai shiru sai ya baka amsar da ba za ka sake sa da shi wani abu ba bayan ta. Sai dai kawai a ji ba da gaskiya dan taurin kai, amma ba da rashin hujja ba. Sannan ba zai gaya maka mummuna ba. Da yawa wanda sun tashi irin wannan manganun za a ji ma akwai inda shi Fir'aunin zagin Annabi Musa yake. Amma in ya zagi Annabi Musa sai ya gaya masa kyakkyawa kuma sai mai masa da kyakkyawa amsa, shi baya zagin sa, baya zagi. Annabawa ba sa zagi, ba sa bakar magana.
وأنزل من السماء ماء.
Ya saukar da ruwa daga sama.
فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Sai muka fitar da nau'i daban-daban daga tsirrai mabambanta daga cikinsa.
كلوا وارعوا أنعامكم.
Muka ce ku ci daga gare su, ku kiwatar da dabbobinku.
إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi ga ma'abota hankula.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Daga cikin ƙasa muka halicci kakanku Annabi Adamu, sannan cikinta muke mai da ku ta zama kabari a gare ku, sannan daga cikinta za mu sake fidda ku na tashin alkiyama a wata lokaci daban.
ولقد ريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Wallahi mun nuna wa Fir'aun ayoyin baki ɗayansu guda tara, amma duk sai ya ƙareta da su, ya ƙi ba da gaskiya da Ubangiji.
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى؟
Fir'aun ya ce ya Musa, wai Annabi Musa ya zo musu ne dan ya fidda su daga cikin ƙasarsu ta Misra da abin da yake na tsafin nan nasa?
فلناتينك بسحر مثله.
Ya ce za su kawo masa tsafi irin nasa.
فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
Suka ce sai ya sanya lokaci tsakanin shi da su, wanda wato da su da shi ba wanda zai saba wannan lokacin, da kuma guri wanda yake madaidaici.
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Ya ce lokacin ku shine yau zina, ran da wata rana ce wadda suke yin ado, suke kwalle a cikinta su mutanen Misira. To ana fitowa a wani abu mai kama da bikin sallah. To sai Annabi Musa ya ce to a haɗu a wannan ranar biki, a zo a baje koli kuma a ƙure ƙare maƙaryaci.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Fir'auni ba da baya je tattaro kaidinsa, ya taro matsafa, sannan ya zo.
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب.
Sai Annabi Musa ya ce kai can ku, kada ku abin da yake na wato kage ga Allah. In kuka yi haka Allah zai muku azaba da azaban nan tasa. An ce ya kawo matsafa su kimanin su 72, aka kewaye Annabi Musa da su.
وقد خاب من افترى.
Wanda kuma ya kaga wa Allah ƙarya, wannan ya taɓe.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
Suka dinga jayayyar lamarinsu tsakaninsu, suka asirce ganawa tsakaninsu.
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
Suka dinga cewa da junansu, lalle waɗannan matsafa ne guda biyu, suna so su fitar da ku da ƙasarku da tsafinsu, suna so su kawar da hanyar ku ta asalin asali wadda kuke akan ta, ku mutanen Fir'aunu.
فأجمعوا كيدكم ثم آتوا صفا.
Ku je ku haɗa kaidinku, sannan ku zo mu kuna masu yin sahu sahu.
وقد أفلح اليوم من استعليه.
A yau duk wanda ya nasara to ya rabauta.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقي.
To sai aka fito aka ido huɗu, sai suka ce to ya Musa, ko dai ka fara jefa naka ko mu zan mu ne farkon masu jefawa.
قال بل ألقوا.
Sai ce ku fara jefa naku.
فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعي.
Sai ga igiyoyinsu da sandunansu, su matsafan da suke jefawa, abin da ake nuna mutane ana sayar shi idan mutane cewa wato mucizai ne, sai ga suna wulƙawa a gaban jama'a.
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Annan Musa sai jefa wani abu kaɗan na tsoro a cikin ransa. Saboda me? Saboda shi ma yanayin abin da zai nuna na daga mu'jizar tasa, kamar misalin macijin ne, sanda ne yake zama maciji, to kuma su ma sun kawo maciji. Tsoron da annan Musa yake ji, kada ya zama ga macijansu ga nasu macijin, a kasa gane wanne ne nasu, wanne ne nasu. To kawai tsoron da yake ji kenan, dan a sannan shi ma bai san me zai faru ba.
قلنا لا تخف.
Muka ce da annan Musa kar ka ji tsoron komai.
إنك أنت الأعلى.
Hakika kai ne za ka yi nasara akan waɗannan matsafan.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا.
Ka jefa abin da yake na hannunka na dama na wannan sanda naka, za ta cincinye abin da suka aikata na tsafi.
إنما صنعوا كيد ساحر.
Wallahi abin da suka aikata ɗin nan ba wani abu ne ba illa kawai kaidi ne na matsafi.
ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Shi ko matsafi duk inda ya je ba zai rabauta ba.
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Sai aka kifar da waɗannan matsafa suna masu yin gaisuwa ga Ubangiji, suka ce mun bayar da gaskiya da Allah, Ubangijin Annabi Musa da Annabi Harunu.
قال أآمنتم له قبل أن آذن لكم.
Fir'auna ya ce yanzu ba da gaskiya za ku yi da shi ba, za ku jira sai na ce ku ba da gaskiya ba tukunna?
إنه لكبيركم الذي علمكم السحر.
To dama ashe shine malamin ku, shine shugaban ku wanda ya koya muku wannan tsafin.
فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذع النخل.
Ya ce wallahi sai ya yanke hannayensu da ƙafafuwansu suna ababen san sabawa, sannan kuma ya tsire su a cikin kututturai da bishiyar dabino.
ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Kuma wai Annabi Musa zai gane cewa waye a cikinsu, mutanen Annabi Musa za su gane waye mafi wanzawa ga azaba, waye mafi tsananin azaba, wai shi Fir'auna ko kuwa mutanen ko kuwa Annabi Musa.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا.
Suka ce wallahi ba za mu fifita ka kai Fir'aunu, ba za mu fifita ka akan abin da ya zo mana na gaskiya ba, muna rantsuwa da Allah da ya halicce mu.
فاقض ما أنت قاض.
Fir'aunu, duk abin da za ka yi, kai abin da za ka yi.
إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Wallahi ba komai za ka ƙarar ba sai dai wannan rayuwa kawai ta duniya.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر.
Suka ce lalle mun ba da gaskiya da Ubangijinmu don ya gafarta mana kusakuranmu kuma ya gafarta mana abin da ka tilasta mu muka yi na koyon ilimin tsafi da gabatar da tsafin.
والله خير وأبقى.
Allah ne mafi alkhairi, shine mafi wanzarwa cikin alkhairinsa.
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيى.
Wallahi wanda ya zo ubangijinsa yana mai saba wa Allah, yana mai kafircewa, jahannama ce sakamakonsa, ba zai mutu a cikin ta ba ballantana ya huta, ba kuma zai rayu rayuwa da za ta daɗaɗa masa ba.
ومن ياته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى.
Wanda kuma ya zo masa yana mai imani da Allah a halin ya aikata aiki managarci na daga farillai da na fulfuli, wayannan su ne ma'abota darajoji maɗauka a cikin aljanna.
جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Aljanna zama ce wadda goramai ke kwarara ƙarƙashinta, za su tabbata a cikinta babu ran da za su fita.
وذلك جزاء من تزكي.
Wannan shine sakamakon wanda ya tsarkaka daga zunubi.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا.
Wallahi mun yi wahayi zuwa Annabi Musa cewa ka tafi da bayina banu Isra'ila zuwa wato ƙasar Sham, sannan ka daki wannan kogi da wannan sanda naka a ƙeƙashe.
لا تخاف دركا ولا تخشى.
Kada ka ji tsoron wai mutanen Fir'auna za su riske ku, sannan kar ka ji tsoron nutsewa a cikin wannan kogin Maliya.
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم.
Sai Fir'auna ya bi su, da ya ga annan Musa ya daki sanda, ya daki ruwa da sanda, kogi ya dare. Annan Musa da shi da mutanensa sun taho, sun wuce lafiya kalau, sun tsallaka. To shikenan sai kuma ya juya zai yi burga shi Fir'auna, sai yake cewa da mutanensa, ba kwa ganin girma na? Ai saboda ni aka keta wannan kogin. Ya gama fankama tasa tukunna. Shikenan sai da suka shigo, suka tafi, suka tafi, suka tafi, duk jama'an nan tasa an ce sun kai kimanin su 600,000. Sai da na farko suka gama shiga, ba su kai gaba can ƙarshe ba, na ƙarshe kuma sun gama shiga, na farko ba su fita ba. Allah sai ce da kogin ya haɗe da su. Haka Allah ya musu. Kan ka ce me wannan, sai gagawa Fir'auna tana yawo akan ruwa. Allah ya yi masa irin abin da ya ba mu labarinsa. Allah ya gwada masa cewa ba kowa ne shi ba.
وأضل فرعون قومه وما هدى.
Fir'auna ya batar da mutanensa, bai shirye su zuwa tafarkin daidai ba.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى.
Ya ku banu Isra'ila, lalle mun tsere da ku daga magaucinku shine Fir'aunu, sannan mun muku alƙawarin wato zuwa gefen dutsen Doro inda muka ba Annabi Musa a Taura wadda muke ce da ku ku aiki da ita, sannan muka saukan muku da mannu da salwa.
كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Muka ce ku ci daga daɗaɗan abin da muka arzuta muku.
ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي.
Kada ku yi shishigi a cikin wannan, kuka yi haka sai azaba ta ta sauka a kanku.
ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى.
Wanda duk ya yarda azaba ta ta sauka a kansa, wannan ya taɓe.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah ya ce wallahi shi mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba daga shirka, ya ba da gaskiya da shi, ya kaɗaita shi, ya aikata aiki managarci, sannan ya shirya zuwa gaskiya.
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟
Menene ya gaggautar da kai ga mutanen nan naka, ya Annabi Musa?
قال هم
Da su sai ya aika dan maraki ya kera musu, ya sa suka dinga bauta masa da zama cewa wai shine ubangijinsu.
فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا.
Nan da nan Annabi Musa ya koma ga mutanensa yana mai fushi, yana cikin damuwa na abin da mutanen nasu suka aikata.
قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟
Ya ce ya ku mutane na, shin Ubangijinku bai muku alkawari ba ne, alkawari kyakkyawa, in kun gaskata da Attaura?
أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
Shin kun ci da zuci ne lokacin ya muku tsawo, ko ku ne kuna nufin wani abin da yake na fushin Allah ya sauka akan ku ne, ya zama kuka saba alkawari na, inji Annabi Musa.
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا.
Suka ce ba su saba alkawarin Annabi Musa ba a bisa son ransu.
ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها.
Suka ce sai dai su an ɗora musu ne wani abu na da kayan adon mutanen Fir'aunu, sai suka dinga jefa kayan nan a cikin wuta da umarnin shi Musa Samiri din.
فكذلك نعم. فكذلك ألقى السامري.
Saboda haka irin yadda suka dinga jefa kayan da aka ɗora musu aka a cikin wuta, shi ma Musa Samiri haka ya dinga jefa nasa a cikin wutar.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار.
To kuma daga nan sai ya fito musu da wani ɗan maraƙi wanda gashi kuma yana gunji, gashi dai gunki ne amma ya masa kai na zinare, kuma ya samu abin da ya saka na wannan ƙasa wanda ya ciro ta a cikin inda wato kofatan jakin mala'ika Jibrilu yake takawa, da in ya taka ɗin nan sai ya ga ƙasar tana motsi, sai ya gane cewa akwai wani sirri a cikin shi Musa Samiri. Sai ya ɗauko wani danki na wannan ƙasa sai ya saka a bakin ɗan maraƙin da ya ƙera musu, ya ce shine Allahnsu. Sai su dinga jin yana gunji yana ƙara. To su sun san duk gunki dai baya motsi baya magana, amma ga wannan gunki an musu shi kuma yana gunji yana ƙara, an ce masa Allah ne. To saboda wannan gunjin da yake sai suka yarda, suka dinga bauta masa.
فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
Sai Musa Samiri da mabiyansa suka ce wannan wai shine Ubangijinku kuma shine ubangijin Annabi Musa din. Annabi Musa sai ya manta kuma ya tafi neman wani abu daban.
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا؟
Allah ya ce me yasa ba su gane, ba su duba su ga cewa wannan gunki na Musa Samiri, ba su ga cewa in sun kai magana ai ba iya ba su masa komai, dan kawai abu yana gunji shikenan an ce da ku Allah ne kuma sai ku yarda.
ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Baya mallakar amfani ko cutarwa gare su in sun bauta masa, baya musu wani amfani in sun ki bauta, baya cutar da su da komai. Dan me za a riƙe su kuma Allah?
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به.
Kuma lallai Annabi Haruna ya faɗa musu tun kafin wannan rana cewa ku mutane na, wallahi an jarrabe ku ne da bauta wannan ɗan maraƙin.
وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Wallahi ubangijin ku wanda ya dace ku bauta masa shine Allah Ar-Rahmanu, ku bi ni a cikin wannan lamari nawa, sannan ku biyayya a gare ni.
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Sai suka ce su fa ba za su gushe suna dukufa kan bautar wannan ɗan maraƙi ba har sai annan Musa ya dawo zuwa gare su.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟
Sai annan Musa ya ce ya Harunu, to me yasa da kaga wayannan mutane kuma sun koma suna bautar ɗan maraƙi bayan na zo kawo musu Attaura, me yasa baka biyo ni ka gaya min ba, ka bar su suna wannan abin, ko saba lamari na kai?
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
To lokacin da Annabi Musa yake masa wannan magana, yake masa wannan zargi, ya kama gemunsa da hannunsa na hagu, ya kama wato sajensa da hannunsa na dama yana girgizawa, tare da cewa wansa ne shi Annabi Harun, yayansa ne, ina gaba da shi a shekaru. To amma saboda fushi a yayin da masanin Allah aka taɓa Ubangiji, to baya kallon komai. Wannan kishin ne kama shi, ina girgiza shi, ina yi masa faɗa a cikin mutanen nasa. Sai ce ya ɗan uwana, kada ka kunyatar da ni a tsakanin abokan zamanmu.
Ni ba ni ne wannan abu a bisa sarena ba, abin da suka yi nan ba a bisa sarena suka yi shi ba.
قال فما خطبك يا سامري؟
Yace idan na taho sanda suke wannan bauta ta wani Allah, in na taho na biyu ka dan kawo maka ƙarar ga abin da suke yi, to mutanen za su rabu biyu. Wasu za su zauna su ci gaba da yin wannan bautar gunkin, wasu kuma za su bi ni. To idan ka ga na taho maka da wasu, na bi wasu a baya, za ka ce ya na raba maka mutane. To saboda haka na ga cewa gara in zauna a cikin su ɗin dai, ka zo ka same ni tare da su, kuma in gaya maka irin ƙoƙarin da na yi na hana su wannan abin da suke na bautar wannan Allah. Na yi iya iko na, sun ki. Saboda haka ba yanda zan yi da su.
قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها.
Sai annan Musa ya dawo kan shi Musa Samiri, ce me yasa kai haka? Dan me zaka kera abin da ka kera da hannunka, sannan ka zo ka ce da mutane abin bauta ne su dinga bauta masa? Ta ina kai wannan abin? Sai ce ai ya ga abin da sauran mutane ba su gani ba, saboda shi lokacin da mahaifiyarsa ta haife shi a cikin daji, ta jefar da shi, ta yi tafiyarta, saboda ba ɗan halaliya ba ne. Tana gudun ta same shi ba ta hanyar da ya kamata ba, to kuma tana gudun ta je ta kai wa mutanenta ta ce gashi. Da haihuwa ta zo, sai ta je daji ta haifa a cikin daji. To tunda Allah subhanahu wata'ala yana so ya fidda wata aya tare da shi, sai ya ce Jibril ya dinga zuwa yana shayar da shi. Aka umarci mala'ika Jibrilu ya zama shi ne yake renansa. Sai ya zo, sai ya dinga hawa wani doki, wato ya godiya mata matar doki, sai ya dinga zuwa lokaci lokaci, sai ya bashi ɗan yatsa a suran mutum, sai ya bashi ɗan yatsa a baki, sai ya dinga tsotsa. Irin yadda ɗa yake shan nono na mahaifiyarsa, haka yake jin wannan nonon. Sai ya sha ya ƙoshi, kan ka ce me wannan ya zama mutum. To har yayi wayo, sai ya gane cewa wannan godiyar da yake takowa yake zuwa gurinsa shi mala'ika Jibrilu, sai ya ga idan ta taka wuri sai ya kasa tana ta yawo, tana motsi, sai ya ce akwai wani abu a wannan ƙasar. To da yawa na ɗan maraƙi sai ya ɗauki wannan ƙasar, shi kansa bai san me zai faru ba. Sai ya ɗau wannan ƙasar, sai ya saka ta a cikin bakin ɗan maraƙin. To shine sai ashe ƙasar na rai ce a cikinta, rai ne a ciki. Ga ɗan maraƙi a matsayin gunki, sai a je na kuka irin yadda sa yake kuka. To da wannan ya ruɗe su. Ya musu ɗan maraƙin da ina yin abin da sauran 'yan maraƙai ba sa yi, ya ce musu Allah ne. To sai suka yarda.
وكذلك سولت لي نفسي.
Ya ce haka da yaransa ya ƙawata masa. Aji yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake gwada wannan iko nasa. Musa Samiri, gashi Allah ya ba mu labarinsa Alƙur'ani. Ya tashi, mala'ika Jibrilu ne rene shi. Jibrilu sarkin mala'iku, shi ya rene shi. Amma saboda ita shari'a ta Allah ganin dama ce, ba wai mafita ce take ba da shari'a ba, ganin dama ce. Jibrilu ya rene shi, amma ya tashi ya zama kafiri, ya zama jagora akan sa mutane su bauta wani Allah. Ga kuma sayyidina Musa, shi kuma sallallahu alaihi wasallama Fir'auna ne ya rene shi, maƙiyin Allah, aduwwul lahi, mutakabbiri, jabberi, mutagadirsi, wanda ya da'awar rububiyya, ya da'awar uluhiyya, amma tare da haka sai ya fito yana annabi rasuli, renan Fir'aunu. Ga kuma renan wato mala'ika Jibril ya taso yana kafi da mushriki. Allah shine ba abin da bai iya ba. Mafita ba ita ce shari'a gurin Ubangiji ba. Duk mafitar mutum Allah ya ga dama sai taɓar da shi. Haka kuma wanda ake ganin ba mafita ce da shi ta shari'a ba, in Allah ya ga dama sai ba shari'a da kuma sai ta fitar da dama daga cikin mutane. To saboda haka Allah shi ne suka ganin dama ce. Eh. Wa Musa alladhi rabbahu Jibrilu ko mursal. Wa Musa alladhi rabbahu Fir'aunu. Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafiru. Wa Musa alladhi rabbahu Fir'aunu mursalu. Eh.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس.
To tunda wato yayi itirafi da laifinsa, ya amsa annan Musa cewa shine ya kera wannan dan maraki kuma ya isa a bautarsa, to sai ya masa hukunci da cewa ka tafi, hukuncin da ne maka shine zaka bata a cikin daji. Duk sanda ga mutum ya doso ka, za ka dinga ce masa la misasa, kada ya taba ka, kada ya taba ka. Saboda me? Saboda idan yadda wani ya shafe shi, da wani ya gaisa da shi ko ya taɓa jikinsa, to da shi Musa Samirin Da shi wannan mutumin sai a sa masa zazzaɓi wanda bai da magani, za su dinga zazzaɓi mai zafi har ƙarshen wannan wunin. Saboda haka da ya ga mutum, la misasa, la misasa, an mai da shi kamar mahaukaci. Da ya ga mutum in ya bari ya taɓa shi, to da shi mutumin da shi da aka taɓa wannan yana sun shiga uku. Abin da Allah ya masa kenan.
وإن لك موعدا لن تخلفه.
Kuma kana da lokacin da ba za a saba maka shi ba, da Allah zai kunyata ka.
وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
Annabi Musa ya ce to kuma ka dubi wannan Allah naka wanda ka kera shi ka sassaka shi, ka dubi abin da za mu yi masa. Za mu wato ƙone shi da wuta, sannan kuma mai sheƙe tokarsa sheƙewa a cikin iska.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو.
Wallahi Allah ku ne wanda ya dace ku bauta masa, Allah ne ƙwaya ɗaya tal, ba wani Allah sai shi.
وسع كل شيء علما.
Ilimin Ubangijinmu ya yalwaci komai.
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق.
Irin haka ne muke labarta maka daga labarin abin da ya gabata ya sallallahu alaihi wa sallama, da labarin manzanni da sauran bayan Allah managarta.
وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Wallahi mun baka alqur'ani da ya gare mu.
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
Wanda kuma duk ya bijire game da imani da shi a ran alkiyama zai ɗauki abin da yake na laifi babba wanda yake baki irin.
خالدين فيه.
Masu dawoma ne cikin wannan.
وساء لهم يوم القيامة حملا.
Wannan abin ɗauka nasu ya munana a ranar alkiyama.
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
A ran da ake busa cikin ƙaho, ran busa na biyu, muke tashin kafirai suna masu idan yana baƙaƙe irin a wannan rana da fuskoki baƙaƙe.
نعم. يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا.
Suna asirce magana a tsakaninsu suna cewa ku zauna cikin wannan zama na duniya ba sai misalin kwanaki guda 10.
نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Allah ya ce mu ne masana da abin da suke faɗa lokacin da mafi dacewarsu a cikin zance yake cewa ba su zauna a cikin zaman kabari ba sai misalin kamar kwana ɗaya.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wasallama kan lamarin duwatsu, idan alƙiyama ta yi yaya Allah zai yi duwatsu? Allah ya ce Allah zai sheƙe su ne sheƙewa, yanda za a tara wato gari a daka shi ya zama gari, haka Allah zai duwatsun duniya baki ɗaya.
فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Allah zai bar ƙasa fili fetal, ba za ka ga wani abin da yake mai tudu a ciki ko wani abin da yake mai kwari ba. Wato za a daidaita ƙasa ta zama misalin kamar da za mu ce kenan kamar kwabo, wani abin da yake dai ba shi da tudu ba shi da kuma gangare, haka za mu yi da ƙasar duniya baki ɗaya.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له.
A ran nan mutane za su amsa wa makirayi babu karkacewa ga barin amsa kiransa.
وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Duka muryoyi suke kaskantar da kansu ga Allah Ar-Rahmanu, ba ka jin komai a wannan rana sai kawai tafiyar diga digi kusur kusur kusur, ba wanda yake iya magana sai tafiyar sawun tafiya kawai za a dinga ji.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
A wannan rana ceto ba zai amfani kowa ba sai wanda Allah Ar-Rahmanu ya yarda da yi magana ceton, sannan kuma Allah ya yarda da cewa ya yi ceton, to wannan sai ceton ya amfani a gare shi, ko sai a sa shi ma ya ceci wanda ake so ceta.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Allah yana sane da abin da ke gabansa na lamarin lahira da kuma abin da yake bayansu na lamarin duniya, ba sa kewaye sanin Allah wani abu daga cikin ilimin Ubangiji.
وعنت الوجوه للحي القيوم.
Dukkanin fuskoki sun sana sun yi ƙasa ga Allah rayayyen sarki wanda yake ɗauke da samai da ƙasa da ƙudurarsa.
وقد خاب من حمل ظلما.
Duk wanda ya ɗauki wani abin da yake na zalunci shine shirka ya taɓi.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Duka wanda ya aikata aiki managarci yana mai imani da Allah, wannan ba zai kada ya ji tsoron zalunci daga Ubangiji ko kuma tauyewa cikin hasanarsa da kyakkyawan aikinsa.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون.
Haka nan muka saukar da Alkur'ani halin kasancewarsa balarabe, sannan muka bayyana abin da yake na daga narko Da kuma abin da yake na albishir a cikinsa don mutane su dinga tsoratar abin da yake na shirka.
أو يحدث لهم ذكرا.
Ko kuma Alƙur'ani ya dinga fara musu da abin da yake na wa'azi da fahimtarwa.
فتعالى الله الملك الحق.
Ubangiji ya girmama, shine sarki na gaskiya.
ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه.
Kada kai garajen karatun Alƙur'ani tun gabanin ba a gama karatun ka gare shi ba, ya sallallahu alaihi wasallama. Ka jira sai Jibril ya gama, sannan sai ka yi abin da ya yi.
وقل رب زدني علما.
Ka ce Allah ka ta ƙara mun sani da Alƙur'ani da kuma ilimi.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Wallahi mun yi alkawari ga Annabi Adamu, mun masa wasiya da cewa kada ya ci ɗan itaciya tun kafin wato halittarku, amma sai ya manta da wannan umarni da aka yi masa, kuma ba mu samu ƙudurin aniya ba daga gare shi, sai dai ya ci wani ɗan itaciya da aka ce masa kada ya ci.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Ka ambata sanda muka ce da mala'iku ku yi gaisuwa ga Annabi Adamu.
فسجدوا إلا إبليس أبى.
Sai suka yi gaisuwa ga Annabi Adamu, sai Iblisu shine kadai ya ƙi yin gaisuwa gare shi.
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Sai muka ce ya Annabi Adamu, lalle wannan magauci ne gare ka da matarka Hawwa'u, kar ku yadda ya fitar da ku daga cikin aljanna, in kuka fita sai ku wahala. Kuna nan cikin hutu, in kuka bari ya fitar da ku, za ku je ku wahala da noma da shuka da girbe abinci da niƙa, ku yi gurasa, sannan ku dinga wahalar ku ci ku sha. Bayan kuna na cin aljanna, kuna cin kyakkyawa, kuna shan kyakkyawa, kuna ɗaura kyakkyawa. In kun duka tasa zai zama sababiyar rabuwar ku da wannan alkhairin da Allah ya ba ku.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعري.
Wallahi ya tabbata gare ka in ka zauna cikin aljannan nan ba za ka yi yunwa cikin ta ba, sannan ba za ka tsare ta ba.
وإنك لا تظمأ فيها ولا تضحي.
Kuma wallahi kai in ka zauna cikin aljannan nan ba za ka ji zafin rana ba, sannan kuma ba za ka ji yunwa a cikin ta ba.
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلي.
Ba kishirwa, ba jin zafin rana, ba rashin lafiya, ba cuta, ba mutuwa. To amma tunda Allah bai kaddara cewa kuma a cikinta zai rayu ba, sannan wannan zuriya da zai fitar Allah bai kaddara cewa a cikinta za a fitar da su ba, to sai Allah ya suranta cewa ta kan wannan cin wani ɗan itaciya shine masaubiya da za a sauko da su daga aljanna. To shine wannan saukowa ta zama musabbabiya na samun rayuwar da muke ganin ta a yanzu. Inda ba su wani ɗan itaciya ba, da ba za su fito ba. Inda ba su fito ba, duk annabawan nan da muke ji labarin su ba wanda zai fito, sannan kuma duk halittu ba za su fito ba. Saboda haka ta wani ɓangaren ma idan aka duba sai a ga cin wani ɗaya taciyar shi ma wani abu ne na biyayya ga Ubangiji. Akwai hikima da ta sa Allah ya ce su ci wannan ɗaya taciyar dan su ci, kuma sannan a sakamakon cin wannan abu a sami annabawa su bayyana. Menene laifi a cikin abin da ya zama masu an yi wannan abin ya jawo annabawa sun fito? Me laifi a cikin cin abin da aka ce ya zama sababiyar Annabi Muhammadu ya fito? Shi ne a nan kullum muke faɗa, Shehu Muhyiddin Ibn Arabi yana cewa shi inda shi ne Annabi Adamu ba zai tsaya a kan ma cewa kai wata ɗaya itaciya ba, zai dinga cin bishiyar nan sai ya cinye ta gaba ɗaya, har sai wan ma sai ya biya cinye sai ta gaba ɗaya. Saboda shi bai ga ta yadda za a ce abin da aka yi ya zama shine musabbiyar fitowar manzon Allah kuma ya zama laifi ba. Eh, hikima ce ta Ubangiji.
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Kawai Allah ya kaddara wannan hikima ta auku, sai aka mantar da shi, sai aka sa ya manta, sai ya ci. To shine wani mai huɗuba a daular na ko daular Banu Abbas ce, an saba idan za a yi huɗuba to sai an yi wa shugaban ƙasa addu'a. Duk sanda liman ya hau mimbari sai ya masa addu'a. In ko bai yi addu'an nan ba to fa akwai matsala. To shikenan sai ya hau, sai kafin ya sauko sai bai yi wannan addu'a ba. Sai aka yi masa ishara, aka ce masa, aka nuna masa ka fi wannan addu'a da ake ta ka'ida ba. Sai kuma mimbari sai ce inna awwalan nasi awwalu nasi. Sai juna daga nan, inna awwalan nasi awwalu nasi.
To ai dama in ma na mance ne kuskure, to ai farkon mutane ma, na farkon mutane ma shine farkon wanda ya mantuwa, mancewa ne. Da haka shi ma in ya manta bai ba, ai ba wani abu ne, ai kakan kowa ma ya yi mantuwa.
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
To su biyan nan, Annabi Adamu da Hawwa'u, sai suka ci daga wani itaciya da aka ce kar su ci. Saboda haka suna ci, sai kowanne ya zama yana ganin tsirecin dan uwansa. Sai gashi kuma sun koma suna bambankiya da ganyayyakin bishiyar aljanna. Ta nan a gane cewa akwai bishiya a cikin aljanna.
وعصى آدم ربه فغوى.
Annabi Adamu sai ya zama ya saba wa wato umarnin ubangijinsa, an ce kada ya ci kuma sai ya ci. To sai ya ɓace wa manufarsa, abin da yake so na an ce masa in ya ci zai tabbata ba zai fita ba a cikin aljanna, to sai ya rasa wannan abu. Ya ci wannan ce sai zama dalilin kuma ya fita daga aljanna.
ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهديه.
To kuma daga nan sai ubangijinsa ya ji kansa, sai ya zaɓe shi da annabci, ya karɓi tubansa, sannan kuma ya shirye shi.
قال اهبطا منها جميعا.
To kalmar thumma da Allah ya kawo a nan, thumma tabahu rabbuhu fataba alaihi wahda, shi yake nuna cewa ashe annabcin nasa ma wato bai fara ba sai bayan da aka yi wancan ƙadiyar cin itaciya, sai bayan an ci, an yi abin da aka yi, an tuba, Allah ya ce ya yafe, an rufe wannan shafin, sannan kuma aka ce to ka zama annabi. Ba a yana annabi yayi wannan laifin ba.
قال اهبطا منها جميعا.
Allah ya ce to ku fita daga cikin aljanna gaba ɗayanku, da kai Annabi Adamu da kuma ita Hawwa'u da abin da yake cikin zuriyarku gaba ɗaya a cikin tsatsanku.
بعضكم لبعض عدو.
Za ku je ku yi rayuwa a duniya yadda na tsara muku, za shashin ku zai zama har abada mai gaba da shashi.
فإما يأتينكم مني هدى.
In shirya ta zo muku daga gare ni, shine annabi da kuma littafi.
فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
Duk wanda ya bi shiryar nan tawa, to wannan ba zai bace, wato ba zai bata a cikin shiryarsa ba, sannan ba zai wahala a cikin lahira ba.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Wanda ya bijire gabar ambato na, to shikenan zai zama a lahira yana da rayuwa kuntatacciya, sannan kuma za mu tashi shirin lahira ina makahu. Wato wanda ya bijire gabarin ambaton Allah, gabarin wa'azi da Alkur'ani, wa'azantuwa da shi, to ko da ya mutu a duniya yana mai ji yana mai gani, a ran alkiyama in zai tashi da kabarinsa zai tashi yana makaho, makahon zuci, makahon kuma zahiri.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Sai ya tambayi Allah ya ce ya Ubangiji, ya ka tashe ni makaho bayan da a duniya ina gani?
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها.
Allah sai ya ce to ai haza bi haza, abin da kai ne ne maka haka, kai ma ayoyina suka zo maka a duniya, maimakon kai aiki da su ka yadda da su, sai ka kareta da su, baka ba da gaskiya da su ba. Saboda haka
وكذلك اليوم تنسى.
kai ma haka yau zan baka cikin azabar Allah.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه.
Haka nan za mu saka wanda ya shirka bai ba da gaskiya da ayoyin ubangijinsa ba.
ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Wallahi azabar lahira ce mafi tsanani, ita ce mafi wanzuwa daga azabar duniya.
أفلم يهد لهم كما أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم.
Shin bai bayyana gare su ba, ai mun halakar da ku da yawa da suke gabaninsu, suna cikin tafiya a cikin gidajensu muka halakar da su.
إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Wallahi a wannan abun an mutu akwai ayoyi ga mutane mabota hankula.
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
Ba dan kalmar nan da ta gabata ba daga Ubangijinka, to da halakar da su ya zama lallai da ajali kuma wanda yake abun ambato.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai haƙuri kan abin da suke gaya maka, kai sallah kana mai haɗawa da godiyar Ubangijinka tun kafin hudowar rana da kuma lokacin kafin faɗuwarta.
ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Haka nan daga cikin awoyin dare ka yi tasbihi, sallar magariba kenan da isha, da kuma gyaffa na wuni, shine azhar kenan da al'asar.
ولا
Wataƙila ka samu yadda na ta Ubangiji.
نعم.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا.
Kada ka miƙa idaniyarka zuwa abin da muka jiyar da su daɗi da shi ne daga wani nau'i na abin da yake na ƙawar duniya da adanta.
لنفتنهم فيه.
Mun ba su wannan ne da mu jarrabe su a cikin rayuwar duniya.
ورزق ربك خير وأبقى.
Amma arzikin Ubangijinka wanda ya tane dan maka shine aljanna, shi yafi alkhairi kuma shine yafi dadewa yafi wanzuwa.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها.
Ka umarci iyalan nan naka da sallah ya sallallahu alaihi wa sallama, kai juriya kan ba da ita a cikin lokatanta.
لا نسألك رزقا.
Ba ma neman ka wani arziki daga gare ka wanda za ka azuta wato Ubangiji da shi.
نحن نرزقك.
Mu ne muke azuta ka daga dukkanin waninka.
والعاقبة للتقوى.
Kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga ma'abota tsoron Allah.
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه.
Suka dinga cewa me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo musu ba da wata aya daga ubangijinsa, daga abin da suke cewa sai sun kasu ya kawo kaza, sai ya kawo kaza.
أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى؟
Shin bayanin abin da yake cikin talifan farko bai zo musu ba na daga al'ummatan da suke karyata annabawansu da irin abin da Allah yake musu na halakarwa?
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزي.
Allah ya ce ba dan wato kada mu halakar da su da azaba tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma alkiyama ta yi su ce da Allah, ya Ubangiji, yaya baka aiko manzo zuwa gare mu ba wanda zai kira mu zuwa gare ka, mu bi ayoyinka, mu kasance daga cikin waɗanda suka ba da gaskiya da kai? To ba dan wato Ubangiji subhanahu wataala baya son su masa haka ran alkiyama ba, to da sai ya halakar da su kafin ya aiko musu manzon. To amma dan kada Allah subhanahu wataala yana tabbatar mana a nan cewa baya so alkiyama ta yi wani bawa ya tsaya gabansa Allah ya ce zai masa azaba, Allah ya ce masa, ya Ubangiji, ai baka aiko min da manzo ba. Allah ya ce ba zai yi wannan ba. Duk wanda Allah zai yi wa azaba sai Allah ya tabbatar da cewa ya aiko masa da manzo wanda zai kira shi ya zuwa kaɗai tashi, kuma ya kira shi ɗin ya ƙi ba da gaskiya, to Allah sai ya masa abin da zai masa. Amma kafin haka komai kafircin mutum Allah ba zai masa azaba ya masa wannan ya zanin ba. To don haka duk masu faɗar magana da take wato ba ta daidai ba akan mahaifan shugaba sallallahu alaihi wasallama, to sai a tambaye su a ce su gaya mana wani manzan Allah ya aiko wa iyayen shugaba sallallahu alaihi wasallama, wani annabin Allah ya aiko musu.
قل كل متربص فتربصوا.
Ce ne kowanne da mu da ku mai sauraro ne, ku ci gaba da sauraro.
فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Da sannu za ku san su wane ne ma'abota tafarki madaidaici kuma wane ne wanda yake akan shirya. Alhamdulillah.
Malam na Annabi shi ba shi da lafiya.
To.
An ce jiya ma daga wajen karatu sai gida aka mai da shi.
Ya salam, ya salam. Salati 10 ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Ya latifu 12. Ya hafizu 12. Allah ya taimaki sarkin Kano, Allah ya kyauta gabansa da bayansa, Allah ya ji magabatansa. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah gafarta laifukanmu, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyar mu, wanda suke mana wasiya da bukatu Allah ya biya bukatunsu, mu Allah ka biya nan bukatun, Allah ka ba mu alkhairi da ke cikin wannan wata, gafara, rahama, yantawa, Allah ka rabatar da mu da su. Da cin waɗanda muka rasa akwai Alhaji Ahmad Ibrahim Matawallan Kano, Allah ya gafarta masa. Kuma marasa lafiya akwai Talban Kano, Talban Kano. Marasa lafiya muna da Malam na Annabi, sai muka mu na ƙasar Filato, Allah ya ba shi lafiya. Qul huwallahu uku ya shafi 12. اللهم اجعل هذه الإخلاصات فداء له من النار بجاه النبي المختار وأصحابه الأخيار والمهاجرين والأنصار، وأشفنا من كل داء فينا وعافنا يا ربنا واهمنا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا.